Wani gurin wallahi a garin nan in ka je za ka ga ruwan ko ɗigo ba a yi ba, ɗigo ba a yi ba, amma a wani guri can gabar da gari an sheka shi kamar da bakin kwarya. Alamomi ne na fari faruwar irin haka, kuma alamomi ne na Allah ya fusata da mutane. Akwai buƙatar su koma gare shi su roƙe shi domin ya yaye musu. Ana watan 6 jama'a, amma damuna bata kankama yadda ya kamata ba. Ga duk wanda ya san jiya ya san yau ya san cewa akwai matsala wallahi. Kuma bar ganin kai baka noma kana jin abin bai dame ka ba, ai idan abincin bai samu ba ya falle da tsada, kai ma za ta same ka. Saboda haka abin ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi kowa. Da haka gwamnati muna kira da sarki da mai girma gwamna da a kira a zo a yi sallar roƙon ruwa domin neman albarkar roƙon ruwa da wannan ruwa da muke nema. Allah ka sa su amsa, kuma Allah ba mu damuna mai albarka. Allah ka shayar da mu ruwa mai amfani wanda za mu ji daɗinsa, gonakinmu su zama masu yabanya da albarka. Ya Allah, kar ka shayar da mu shayarwa ta masifa da bala'i, shayarwar da za ta zo ta rushe mana gidaje, ta danne mana amfanin gona da yashi. Ya Allah, kar ka yi mana irin wannan shayarwa. Allahumma suqya rahama wala suqya azabin ya rabbal alamin. Allahumma suqya rahama wala suqya azabin ya rabbal alamin. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ce makomar mu.